Adalci wa mata shine a daidaita mata fil Ma'qil, cikin abincin da zaka ba su. Duk wanda yake da mata biyu ko uku ko huɗu, wajibi ne ya daidaita su a abincin da zai ba su. Kar ya zalunci guda, ya ba wata bai ba wata ba, in yi haka yayi zalunci. Kar ya fifita wata a abincin da zai bata, wata kuma ya kaskantar da ita a abincin da zai bata, in yi haka yayi zalunci. Sannan ya daidaita su wajen abin sha, ya daidaita su wajen tufafin sawa, tufafin da zai sai musu sanya, ya zamanto yayi adalci, ya sai musu iri ɗaya. Sannan ya daidaita su wurin zama, wurin zaman da zai ba su, ya zamanto ya daidaita su a da. Sannan wal mabit, a rabon kwana, ya raba musu kwana iri ɗaya. Idan kwana biyu biyu ya raba, ya zama in ya je nan gidan kwana 2 zai yi, nan ma in ya zo kwana 2 zai yi. In ya zo wannan ɗakin kwana 2 zai yi, nan ma kwana 2 zai yi. In kwana uku uku ya raba, ya haka. In kwana ɗaya ɗaya ya raba, ya dinga yin haka. Idan ya yi kwana 2 wani ɗaki, ya je wani ɗaki ya kwana 3, ya yi zalunci, sai Allah ya kama shi. Idan ya je wani ɗaki ya kwana 2 ko ya kwana 5, wani ɗaki kuma ya zo ya kwana 2, ya yi zalunci, sai Allah ya kama shi. Amma banda ango, shi ango idan ya auro budurwa, musulunci ya ce ya mata kwana 7 a jere, sannan sai a raba kwanaki. Idan bazawara ce ya auro, ya mata kwana 3 a jere, sannan sai a zo a raba kwanaki. To idan aka raba kwanakin nan yanzu daidai zai musu, kowace ya mata kwanakinta idan kwanakinta sun zo. Ko ba ta da lafiya, haƙƙinta ne ka je ka kwana a ɗakinta, ba ta lafiya ɗin. Ko kai ne baka lafiya, a kai ka ka kwana ɗakinta. Wannan shine adalci, shine musulunci. Allahumma sai dai idan ita ce ta ce ta yi afuwa ta yafi. Amma a cikin abin da mutum bai da iko, bai iya mallaka, to a nan ba shar'anta yin adalci ba, kamar wurin so, kamar yadda muka yi bayani a baya. Sai dai musulunci ya hana mutum ya fito fili ya nuna cewa ya fi son wance. In yi wannan, shi ma ya yi zalunci. Addinin musulunci ya tsoratar da mazaje game da yin zalunci ga matansu. Ya zo a hadisin Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda, sai na Abu Huraira ya ce duk wanda ke da mata biyu ko fiye da biyu, famala ila ihdahuma, sai ya karkata zuwa ga ɗaya ya bar ɗaya, manzo Allah ya ce ranar alkiyama Allah zai tayar da shi rabin jikinsa ya shanye, zai tashi da paralysis na rabin jiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga misali a wajen yi wa mata adalci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rashin lafiyarsa wanda ya bar duniya, ga ciwo ya kai ciwo, amma yana tambayar matansa, dan ya ma ruɗe bai san lissafi yadda yake ba, sai yana tambayar matansa, gobe ina zan kwana? Sai ce ɗakin wance za ka kwana. In gari ya waye sai ce to yau kuma ina ne zan kwana? Saboda zafin ciwo manzon Allah bai iya gane ina yake. Matansa da yake suna da tausayi, sai suka fahimci kamar manzon Allah yana harsashen ranar ɗakin Aisha yanzu. Sai suka zauna suka yi mutum suka ce kun ga manzon Allah ɗakin Aisha yake so ji ya jiya, mu haƙuri mu yafe masa tunda baya lafiya. Sai suka yafe masa, suka ce ya Rasulullahi, mun yafe ma, je ɗakin Aisha ka kwanta kai jiya. Sai aka kai manzon Allah nan ya jiya su, kuma a nan Allah ya ɗauki rayuwarsa. Kaga wannan kyakkyawan misali ne a wajen adalci. Sharadi na uku shine annafaka. Wanda zai ƙara aure ya zama yana da ikon ƙara auren nan. Idan ya auro wannan matar ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, to yana da ƙarfin da zai iya riƙe ta da matarsa ta cikin gida. Yana da wannan ikon, yana da wannan ƙarfin. Yana da ƙarfin ciyar da su, yana da ƙarfin shayar da su, yana da ƙarfin tufatar da su, yana da ƙarfin aje su wurin da zai aje su, yana da ƙarfin kula da buƙatunsu, maganinsu, sabulun wanka, omon wanki, kayan kwalliya da sauran buƙatu irin na mace da 'ya'yansu. Duk yana da ƙarfin da zai iya kulawa da wannan. Wannan shi ne annafaka. Da haka mutumin da in ya ƙara aure ba zai iya kulawa da matan nan da haƙoƙinsu ba, wannan wanda muka yi bayani, malamai suka ce bai halatta gare shi ya ƙara aure.
Wannan hadisin da ake faɗa wai in ka ji talauci yayi talauci ka ƙara aure, hadisin ƙarya ne, manzon Allah bai faɗa haka ba.